Masu sauraro, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan Disaduna TV a cikin shirin na labaran mako, shirin da ke zuwa muku a duk ranar Juma'a. Yau 14 ga watan Maris na shekarar 2025. Da farko ga kanan labaran. Za ku iya cewa shugaban Amurka Donald Trump ya soki manufofin ƙasa, wato kasuwanci na ƙasar Ireland, yayin da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer na shirin soke hukumar NHS yayin da dubban ma'aikata ke fuskantar barazanar rasa ayyukansu. Ita kuwa hukumar EFCC a Najeriya ta gurfanar da wasu ma'aurata bisa yin damfara da sunan mai ɗakin gwamnan jihar Katsina Umar Radda. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ɗan jam'iyyar APC Nasir El Rufa'i ya yi zargin cewa ya san wasu da suke biyan kuɗi don samun mukami a wato gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaba Bola Tinubu. Ita kuwa wata mata a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya ta yi ajalin kishiyarta ta hanyar watsa mata ruwan zafi. Ku biyo mu domin jin labaran bi da bi.
Mini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Shugaban Amurka Donald Trump ya caccaki dabarun kasuwanci na ƙasar Ireland yayin wata ganawa da Prime Minister ƙasar wato Michael Martin a ranar St. Patrick a fadar White House da ke birnin Washington da ke Amurka. Trump da ya zargi Ireland da amfani da manufofin wato na haraji don janye kamfanonin hada magunguna daga Amurka. Sai dai Martin ya kare ƙasarsa, yana mai cewa Ireland tana taka muhimmin rawa a tattalin arzikin ƙasar Amurka. A yayin tattaunawar, Trump ya jaddada ƙaunarsa ga al'ummar Ireland, yana mai bayyana alaƙarsa ta sirri da kasuwanci a ƙasar. Ya kuma yaba da kyawun ƙasar da mutanenta tare da tunawa da irin gudunmawar da 'yan Ireland suka bayar ga tarihin ƙasar Amurka. Martin a nasa ɓangaren ya nuna dangantaka mai ƙarfi tsakanin Ireland da Amurka. Ya bayyana cewa yawancin Amurka na da asali da Ireland, sannan kamfanonin Ireland na taka muhimmin rawa wajen samar da ayyukan yi da zuba jari a ƙasar ta Amurka. Taron ya haɗa da bakin wato bayar da shamrock, wanda ke nuna alamar abokantaka tsakanin ƙasashen biyu. Wannan al'ada ta fara ne a shekarar 1952 lokacin da jakadan Ireland ya aika da shamrocks ga shugaban wato Amurka a matsayin alamar kyakkyawar dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Shi kuwa Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya sanar da shirin gwamnatinsa ta jam'iyyar Labour na karɓe cikakken ikon tafiyar da hukumar lafiya ta NHS a Ingila. Wannan matakin zai haifar da soke hukumar NHS England da nufin rage yawan tsare-tsaren da ke hana ingantacciyar hanyar tafiyar da harkokin lafiya a Ingila. A yayin da yake jawabi a arewa maso gabashin Ingila, Starmer ya bayyana cewa soke NHS England zai rage bukuradiya kuma ya dawo da tafiyar da harkokin lafiya a ƙarƙashin ikon gwamnati. Ya ce hakan zai bada damar kashe kuɗaɗe da suka fi dacewa akan asibitoci, nas-nas da ƙarin ayyukan tiyata da na asibitoci. Gwamnatin Starmer ta bayyana cewa matakin zai haifar da rasa ayyukan dubban ma'aikata, amma hakan zai taimaka wajen adana miliyoyin fam a kowace shekara, waɗanda za a sake mayar da su cikin ayyukan lafiya kai tsaye a Ingila. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wacce aka fi sani da EFCC, ta gurfanar da wata mata tare da mijinta bisa zargin yin damfara da sunan mai ɗakin gwamnan jihar Katsina Hajiya Fatima Dikko Radda, inda ake tuhumar su da wawura naira miliyan 197.75. An gurfanar da ma'auratan tare da wasu mutum biyu a gaban babbar kotun jihar Kaduna bayan binciken da ya nuna cewa sun yi amfani da sunan uwar gidan gwamnan domin yaudarar mutane wajen samun canjin dala. A cewar EFCC, matar ta bayyana kanta a matsayin Fatima Dikko Radda domin yaudarar mai canjin kuɗi, inda mijinta ya samar mata da layukan waya da aka yi wa rijista da sunan uwar gidan gwamnan. Wannan dabara ta ba su damar yaudarar ta hanyar amfani da manhajar Truecaller don sanya suna da kuma bayyana da sunan Fatima Dikko Radda. Bayan sun nemi canjin dala, sai suka baiwa mai canjin lambar asusun ajiyar da za a tura kuɗin kafin suka aika masa da dalar, wato kamar yadda hukumar EFCC ta bayyana. Hukumar ta ƙara da cewa matar ta fara karɓar naira miliyan 89 daga wani mai suna Aminu Usman da nufin tura masa dala 53,300. Daga bisani ta sake karɓar naira miliyan 108 da zumar aika masa dala 118, lamarin da ya jawo hankalin hukumomi har suka shiga bincike. EFCC dai a Najeriya ta bayyana cewa za a ci gaba da shari'a domin hukunta waɗanda ake zargi da aikata wannan damfara. Shi ko tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ikirarin cewa wasu mutane sun biya kuɗi domin a naɗa su ministoci a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. El Rufa'i ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da BBC Hausa, inda ya jaddada cewa Tinubu ne da kansa ya roƙe shi da ya zo ya yi aiki da shi a matsayin minista don magance matsalar wutar lantarki a Najeriya. To sai dai lokacin da aka tambaye shi ko ya bar jam'iyyar APC ne saboda ba a naɗa shi minista ba, El Rufa'i ya ce bai nemi muƙamin ba, sai dai Tinubu ne ya roƙe shi da ya yi hakan. Eh, Ana cewa haka, amma shin na nemi mukamin minista ne? Ina da masaniyar wasu da suka biya kuɗi kafin a saka sunayensu a matsayin minista, a cewar Nasiru El Rufa'i. Idan masu sauraro ba su manta ba, a ranar Litinin ne El Rufa'i ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC, inda ya koma jam'iyyar Social Democratic Party, wacce aka fashe da SDP. A baya kuma tsohon gwamnan ya sha suka kan gwamnatin Tinubu, musamman bayan da majalisar dattawa ta ke karɓar tabbatar da shi a matsayin minista bisa dalilai na tsaro. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wata mata mai wato 'yar shekara 20 mai suna Rukayya Ahmadu bisa zargin yin ajalin kishiyarta a ƙaramar hukumar Dutse da ke jihar ta Jigawa a arewa maso yammacin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, SP Lawan shi wato Shisu Adam, ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a ranar Juma'a. Ya bayyana cewa rikicin ya faru ne a ranar Litinin da misalin ƙarfe 6:30 na yamma a ƙauyen Buji da ke Dutse, inda ake zargin Rukayya Ahmadu da watsa ruwan zafi wa kishiyarta Asiya Ahmadu bayan wata takaddama da suka yi. Bayanai sun nuna cewa Asiya ta samu munanan raunuka a jikinta sakamakon wannan lamari da ya faru. Bayan samun rahoton, jami'an 'yan sanda sun isa wurin da abin da ya faru, suka garzaya da ita zuwa asibiti wato da ke Dutse domin samun kulawar likita. Sai dai SP Shisu ya bayyana cewa a ranar 4 ga watan Maris da misalin ƙarfe 9 na safe, likitoci sun tabbatar da cewa ta cika, wato ita Asiya Amadu, yayin da ake ci gaba da ba ta kulawa a lokacin. Ya ce an kama wacce ake zargi nan take kuma an miƙa ta ga sashen binciken manyan laifuka na jihar, wato SCID, domin ci gaba da bincike game da al'amarin. To masu sauraro, kar a manta ana tare da gidan talabijin na Sardauna. Kuna iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan nake ce muku ma'asalam.
The Sardauna TV.
Hausa.